Karfa Kwankwaso ya sani, idan muna so mu fito da a faifan bidiyo, akwai wanda Kwankwaso ya ba da haƙuri akan ɗiban kuɗin ƙananan hukumomi. Idan ya matsa, mu ma wannan faifan bidiyon zai fito. Daga nan ya tashi daga aiki, amma ba tarbiyyar mu bace. Amma dai kafin wannan akwai guraren da muka yi alkawari, ko Gawuna da Garo sun yarda ko ba su yarda ba, ni Musa Ilyasu Kwankwaso, ran da aka rantsar zan yi jagoranci na rusau da ruguzau. Kuma guraren da za mu je, akwai guraren da suke kusa da kotu. Da farko dai zan yi amfani da wannan dama a matsayina na Musa Ilyasu Kwankwaso da iyalaina da kuma dukkanin masoya da magoya baya da al'ummar jihar Kano da ma 'yan jam'iyyar APC na ƙasa baki ɗaya, in taya mai girma sabon shugaban jam'iyyar APC, Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ƙasa, murnar wannan mukami. Na biyu, mu taya shi da addu'a. Na uku, mu ne masa kyakkyawan zato wajen ganin cewar da inda ake da wasu abubuwa na jam'iyya wanda suka ci kuɗi, zai yi iyayensa iga cewar ya yi ƙoƙari ya warware, jam'iyya ta ɗaukaka. Wannan babban abu ne wanda mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi mana mu mutanen jihar Kano da mataimakinsa Kashin Shatima. Wannan kuma za ta ba mu dama wajen ci gaba da wayar da kan al'umma, musamman su shiga cikin jam'iyyar APC, da kuma cewar shawarwarin da zai riƙa kawowa a jam'iyyance yana ba shugaban ƙasa, al'umma na ƙasa da kuma 'yan jam'iyya, in Allah ya yarda za su ji daɗi. Za kuma a ci gaba da gudanar da wannan jam'iyya cikin nasara, domin an samu ƙwararre wanda ya zama cewar yana da ilimi na boko da na Muhammadiya, kuma ƙwararre ne, ya riƙe manya-manyan mukamai tun daga ƙaramar hukuma zuwa jiha zuwa ƙasa baki ɗaya. Wannan za ta ba shi dama cewar ya ciyar da wannan jam'iyya gaba, kuma ko yanzu ga inda ya fara mun san Allah ya yarda akwai gagarumar nasara. Muna taya shi fatan alkhairi.
Aiki ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Na biyu, kamar inda wannan abu ya faru, dukkanin 'yan Kwankwasiya na jihar Kano makafi, tun daga kan jagoransu zuwa waɗanda ba su san me suke ba, da suka ji wannan matsayi sun yi sharri, sun yi rubuce-rubuce, sun ce kada a bashi minista, sun yi ƙulli, sun lalata jihar Kano, sun tsaye da ita cik a kan dande a tozarta mai girma gwamna. Allah ya ɗaga shi. Kuma wannan abun ya kamata duk ɗan Kwankwasiya ya zama izina a gare shi, musamman jagoran Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Kwankwaso. Akwai abubuwa guda uku zuwa huɗu wanda ya kamata ya ɗau darasi a kansa. Wannan nasiha nake masa saboda alhakin al'umma da kuma abin da Allah ya faɗa: duk mutumin da Allah ya ɗaga, ko da ina da laifi kace sai ka tozarta shi, to Allah ba zai barka ba tun anan ma duniya. Akwai abubuwa guda uku, guda biyu zuwa uku wanda shi tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabi'u Kwankwaso, ya yi wa mutane, kuma nan take Allah ya ɗaga waɗannan mutane. Ya kori Malam Ibrahim Shekarau a matsayin permanent sakatare, ya ce yana harkokin siyasa, suka yi handing over, ya zama gwamna. Na uku, kwana-kwanan nan akwai malamai da kuma wadda ta zama minista a yanzu, Mariya Bunkure, don kawai ta yi aiki da Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ta koma aikinta a matsayinta na likita, wanda ana buƙatar likitoci a jihar Kano, ta koma kan aiki, ya cire ta daga payroll. Abin da yasa nake faɗa, nake cewa gwamna Sanata Rabi'u Kwankwaso, ba ruwana da Abba Gida Gida, ba ruwana da 'yan karan farautarsa ko ma'aikata irin su Buhi. Ni Sanata Rabi'u Kwankwaso shine gwamnan Kano a ɓoye. Duk waɗannan abubuwan shi yake, shi yasa nake faɗan wannan maganar kai tsaye, don kada al'umma su riƙa cewa dan me nake faɗa. Shi yake sawa duk abin da aka yi, shi ya saka duk abin da ake mana, shi yake sawa. Yana cire ta daga cikin payroll da wasu malamai, watan limaman Juma'a, akwai na Fage, akwai na Rijiyar Zaki, suna koyarwa a legal, ice a cire su daga cikin payroll. To wannan su ma Allah iya da akwai ɗaukaka a kansu, kuma zai yi nadama. Na ƙarshe shine Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Sun yi, an yi sharrin, an baza dukkanin abin da za a baza.
Duk ɗan Kwankwasiya makaminsa ƙwaya ɗaya, ya fito da faifan bidiyo. Faifan bidiyon nan kuma ni Musa Ilyasu Kwankwaso na faɗa shekara 3 ko 4 da ta wuce, wanda ya ɗauka waye, ina ike, ya fito. Wanda kuma ya yaɗa a ina ike, ya fito. Tunda an tafi kotu ana neman wanda ya yaɗa wannan abun. Idan irin wannan ne mu muna so mu tozartarwa, karfa Kwankwaso ya sani idan muna so mu fito da a faifan bidiyo, akwai wanda Kwankwaso ya ba da haƙuri akan ɗiban kuɗin ƙananan hukumomi. Idan ya matsa, mu ma wannan faifan bidiyon zai fito, daga nan ya tashi daga aiki. Amma ba tarbiyyar mu bace wannan. Yana ɗaya daga cikin abin da muke gayawa ɗan Kwankwasiya makafi, wayanda ba sa fahimta, wanda ba su san me suke ba, wanda ba su san abubuwa suna ci gaba ba, su daina irin wayannan abubuwa.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Na biyu, abin takaici a ce sakataren gwamnatin jihar Kano yana malamin jami'a, yau saura kwana 3 suna ikirarin cewar su sun zo su ciyar da ilimi gaba, har suna cewa sun tantance ɗalibai za a tura su ƙasashen waje. Amma abin takaici, yau saura kwana 3 ba a rufe registration a jami'ar Bayero, har yanzu gwamnatin jihar Kano bata iya ɗaukan nauyin mutum ɗaya ba. Wannan abin takaici ne, kuma abin watan ko in kula ne. Iyayen yara waɗanda suka fito ba su sani ba suka zaɓi wannan gwamnati ta Kwankwasiya, suna nan suna nadama, suna addu'a. Amma dai abin da muke faɗa, tunda wannan abu na alkhairi ya tunkaro mu, Gawuna da Garo sun kusa zuwa nan da ɗan lokaci takaitacce, in Allah iya da haske zai bunƙasa. Muna jira mu ga abin da zai faru. Kuma sun ruɗe, sun ga cewar an yi wannan babban matsayi ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sun tabbatar cewar kotun nan akwai matsala. Da can sun ƙi naɗa kowa, yanzu suna ta fito da mukamai wanda da ba su yi ba. To duk wanda aka naɗa ya yi duk abin da zai yi, lokaci ya kusa ƙarewa, saura wata 5. Nan da ƙarshen wata na Satumba za a samu hukunci da yadda Allah, kuma za a ji nasarar Gawuna da Garo. A tafi ta ƙoli, ita ma wata 2, a ta appeal ita ma wata 2, a tafi kuma ta ƙoli wata 2, daga nan sai rantsuwa. Amma dai abin da muke faɗa shine mu ba za mu zo a makance ba, za mu yi bincike kafin mu ɗauki hukunci. Amma dai kafin wannan akwai guraren da muka yi alkawari, ko Gawuna da Garo sun yarda ko ba su yarda ba, ni Musa Ilyasu Kwankwaso ran da aka rantsar zan yi jagoranci na rusau da ruguzau. Kuma guraren da za mu je, akwai guraren da suke kusa da kotu, wanda fili na kotu ne inda appeal court take, an yi gidaje a gurin, da su za mu fara da katafila, sannan kuma da sauran gurare wanda za mu bayyana su nan gaba. Muna yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sabon shugaban jam'iyya, fatan alkhairi. Muna yi wa dukkanin magoya bayan jam'iyyar APC a ci gaba da addu'a a jihar Kano. Gawuna da Gara suna zuwa a faɗin Najeriya, a taya Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ci gaba da karɓar al'ummar jam'iyyar APC. Shi ma Kwankwaso ba ma ƙinsa, ya yi duk abin da zai yi na kwangila tare da ita jam'iyyar APC wanda ba kowa ne ya sani ba. Ya karɓi iya abin da ya kamata, ba lalle kowa ya sani ba. Amma dai a ƙarshe in ya bi ƙa'ida za a shigo da shi jam'iyya, kuma za mu ci gaba da mu'amala bayan mun karɓi gwamnatin jihar Kano insha Allah. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.